Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, bidiyon mu na yau zan yi mana bayani ne akan wasu muhimman application na Google da suke zuwa a wayoyinmu na Android ba tare da mun san amfanin su ba. Kuma suna da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce kowa ya san amfanin su, musamman yanzu da zamani yake samun canjuwa. Misali, yanzu mu ɗauka manyan wayoyin da suke zuwa masu tsadar kuɗi, mu ɗauka kamar irin su iPhone, su Samsung S20 Ultra, za ga yanzu ga baki ɗaya sun daina zuwa da gunsa memory. To shin kamfanin wayoyi sun ba da canjin hakan ne da za su daina irin kawo gunsa memory? Yanzu za ka iya siyan waya ka ga babu memory. Me yasa duniya ta fara zuwa wannan matakin? Musamman kuma idan ka dawo ɓangaren ci gaba na biyu, shine ɓangaren eSIM, ma'ana SIM card ɗin da ba a ganin sa, ba a sa shi a waya. Don haka nan gaba za ta iya zuwa matakin da wayoyi za a daina yin su da SIM card. To yanzu wani zai iya tambaya, to kamar lambobin wayoyinmu idan mun canja waya za mu yi mu kwashe su, kuma wannan wayar ba SIM card? To don haka kamfanonuwan Google suka kawo mana wayannan application ɗin don mu san muhimmancin su, sannan kuma muna tafiya da zamani. Da haka idan kana da buƙatar sanin komai da ya shafi wannan bidiyon, ka biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon. Amma kafin nan ina so in sanar da ku cewa yanzu haka kamfanin Google suna da sama da application 120 ko kuma 110 wanda suke amfani da wayar Android. Don haka a yau ba mu isa mun kammala wannan 120 ɗin ba, za mu iya wasu masu matuƙar amfani. Da haka idan kun ji daɗin su, za ku iya sanar da mu don mu ƙara waro muku wasu masu matuƙar amfani, mu ƙara sanar da ku amfanin su idan hakan ya burge ku. Don haka muna jiran ra'ayinku a gunku. Kafin mu fara bayanin wayannan application din, bari mu ɗan yi wata tambaya sai mu ba da amsar ta. Me yasa muka zaɓo application ɗin kamfanonuwan Google duk da mun san cewa waya tana zuwa da application da yawa? Amsar ba wata mai wahala ba ce, za mu iya cewa sauƙin amfani. Saboda idan muka duba application ɗin da suke zuwa daga kamfanin Google, za ga suna da alaka da junansu. Ma'ana yawo da su baya da wahala. Yanzu idan na sai sabuwar waya, ba buƙatar in ɗauko Xender ina tura wannan wannan. A kawai cikin sauƙi za ga cewa komai ya tafi normal. Ɗan ƙaramin misali, yanzu haka kamar yadda kuke gani ga wayoyi nan guda biyu, wannan ita ce asalin waya ta kamar yadda kuke ganin ta. To bayan na ɗauke ta, yanzu haka da zan buɗe muku wannan, kun ga yanzu ga bayanai nan a cikin nan wannan Google Keep ɗin na da kuke gani. Kun ga wannan bayanai na ne da sauran abubuwa makamanta haka. Idan kuka kula nan za ku ga email ɗina ne a nan. To yanzu da zan zo wannan wayar, kuna gani daga na shiga irin application ɗin, ku duba email ɗina ina sa shi, kun ga yadda duka complete bayanan da suke nan sun dawo nan. Ba buƙatar sai na shiga ina turawa ta Xender waye. A cikin sauƙi abu ɗan ƙarami zan yi kawai komai nawa ya dawo. To amfanin su kenan. Bayan mun ga ɗan wannan ƙaramin misalin, mun yadda cewa application ɗin kamfanin Google suna da matuƙar amfani, musamman suna amfani da email ne, ba sa buƙatar ɗauke-ɗauke zuwa waye. To don haka yanzu mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, wasu da yawa daga cikin application ɗin da zan yi bayanin su yau mun musu cikakken bidiyo a channel ɗin nan, mun koya yadda ake ɗauko su da downloading ɗinsu da amfani da su. Don haka complete zan ajiye muku su a description. Kowane application link ɗinsa za ku gan shi a description. Wasu za su ce ban san description ba. Cikin sauƙi yanzu haka idan kana kallon bidiyon nan ko kuma kana kallon wani bidiyo a YouTube kamar haka, kawai ka ɗan danna nan kan sunan bidiyon, kawai gunda aka rubuta da farin nan kana dannawa za ka ga bayanai nan sun bayyana, wa'annan su ake cewa description, kuma za ka ga link ɗin a jere. To da haka ba ta da ɓata lokaci ba, mu je mu fara da application na farko. Application na farko shine Google Contact. Google Contact, Google sun yi amfani da wannan application ɗin don su taimaka wa mutum wajen ya daina yawo da SIM card wajen lambobin wayarsa ko waye. Cikin sauƙi idan kana amfani da Google Contact, zaka samar email ɗinka da kake so ko kuma email ɗinka da ka fiye amfani da shi. Kana samar shi, duka lambobin da zaka yi saving a cikin wayarka kawai za su na tafiya email ɗinka ne. Yanzu misali da za a sace wayarka ko kuma ka canza tsohuwar waya, kawai daga ka sauke wannan Google Contact ɗin ko kuma kana cire email ɗinka, duk lambobinka sun ba tsohuwar wayar nan, ba buƙatar restarting da waye. Kawai cikin sauƙi daga ka sai sabuwar waya kana sa mata email ɗinka sabon, za ka ga baki ɗaya Google lambobinka sun dawo ɗaya cikin sauƙi, ba shan wahala ko kuma ba yawo da layi, ma'ana ba ɓatan layi. Lambobinka ba za su ɗau ɓata ba sai dai idan email ɗinka ne ya ɓata. Email ko baya ɓata sai dai idan mutum ya yi wasa da shi. Don haka wannan shine application na farko. Application na biyu shine application ɗin da ake cewa Find My Phone. Wannan application ɗin Google sun kawo shi ne don irin mutanen da irin ake ɗan sace musu waya, ƙaramar sata haka, ko kuma irin su ajiye ta su manta da ita. Yadda ake amfani da shi shine, misali na farko zaka tabbatar cewa wayarka ta Android akwai Gmail a kanta. Idan ka tabbatar cewa akwai a cikinta, abu ne mai matuƙar sauƙi. Kawai duk lokacin da ta ɓata ko kuma kaɗan neme ta ka rasa, zaka je ka samu wayar abokinka, zaka shiga wannan application ɗin na Google My Phone, zaka na iya neman wayarka da shi, zaka ga location ɗinta. Idan kuma wani ya ɗauke ta, zaka iya restarting ɗinta, saboda idan akwai bayananka da sirri a ciki.
ka goge su. Sannan abu na uku, idan ba security akan ta, zaka iya sa mata security. Misali yanzu irin ba fata ake ba, irin ka bar wayarka a gida kuma kana tunanin ko kuma ka manta ta, ko kana tunanin yara za su ɗau su ma shige shige ko waye, kuma ka san ba security, kai tsaye sai ka sa mata security cikin sauƙi. Sannan abu na huɗu, zaka iya kunna mata ringi. Misali yanzu wayarka ka neme ta ka rasa kuma tana cikin silent, an kira ta ba a ɗaga ba, ta wannan application din zaka iya sa ta yi ƙara ko da tana silent dan ka ga inda wayar take. Abu na uku, sai application biyu wanda kusan suna da ɗan alaka da juna amma suna da bambanci, su ne Google Photo da kuma Google Drive. Amfanin Google Photo shine zai baka dama ko kuma zai baka dama ka ajiye hotunanka da bidiyoyi na giga 15, wanda daga baya idan ka ga dama za ka ɗan iya ƙara siyan space da kanka, amma dai giga 15 ɗin ma da ƙarshe da yawa wasu ba sa ƙarar da shi. Amfaninsa shine zai ajiye ma dukkan hotunanka da bidiyoyinka, musamman wanda kake so, a cloud. Abinda ake cewa cloud shine gajimare. Ma'ana misali mai ba buƙatar ka je kana siyan memory ko kuma irin kana turawa a Xender ko ta Bluetooth. Misali yanzu idan zaka canja waya zuwa waya sai ka kwashe kayanka da kake so. No, an wuce wannan zamanin. Kawai idan kana da Google Photo, idan ka samar email ɗinka da kake so, duka hotunanka da ka hau, duk wanda ka ɗora zaka na musu backup. To daga ka canja waya kawai kai tsaye kana sa mata ɗayan email ɗin a Google Photo ɗinka, zaka ga duka hotunanka ko ɗaya ba wanda ya bata, dukkansu sun dawo. Sannan Google Drive ma haka yake, amma shi advantage ɗinsa ba iya hoto da bidiyo ba. Shi Google Photo iya hoto da bidiyo yake ɗauka, amma Google Drive zaka iya samar files, misali irin certificate ɗinka na makaranta, irin abubuwa masu matuƙar muhimmanci, PDF, littattafai da kake so, har bidiyoyi, har hotuna, abubuwa da na sirri sosai. Sannan abin da zai ƙara burge ka, zaka iya samun security. Sannan abu na uku, zaka iya share ɗinsu da wasu abokanka. Misali yanzu idan mun zo ni da abokina haka mun je wani waje an ɗan yi biki, an more, an yi waye, to abu na mai sauƙi haka zaka ga mun ɗan ɗauki hotuna. To daga baya mun je gida zai ce turo mun su kaza kaza. No, a wannan zamanin an daina tura hoto WhatsApp waye waye. Kawai zaka bashi link ɗin hoto ne ta Google Drive ɗinka, yana dannawa zai je. Kaga na ɗaya baka yi asarar data ka ba, shi ma kuma ya samu sauƙi. Amma yanzu mu ɗauka yanzu wayoyin zamani da suke irin zaka ga wani hoton 5 megabyte, a ce ka tura kamar hoto 10 ta WhatsApp, sai ga ya ci ma data da yawa. Amma yanzu mai ta hanyar Google Drive ko Google Photo, kawai link ɗin hoton zaka ɗauka tura mutumin, yana dannawa zai ga hoton ya buɗe mar, in yana so a wayarsa sai ya downloading. Ka kai baka yi asarar data ka ba cikin sauƙi. Sai application na gaba shine application ɗin Snapseed. Amfaninsa shine zaka na editing ɗin hotunan ɗinka ta hanya mai sauƙi kuma ta hanya mai daɗi, musamman mutanen da ba san amfani ba irin na editing, ko kuma mutanen da irin ba su iya editing ba sosai amma suna so sami editing. Wannan Snapseed na kamfanin Google yana taimakawa, ya kawo abubuwa da yawa. Ko da kyamarar wayar ka irin ba ta da quality, ma'ana wayar ka ba ta da tsada, za ga zai iya ma editing ɗin hoton ka ya maida shi kamar an yi shi da waya mai tsada ta hanya mai kyau kuma ta hanya irin mai sauƙi. Application ɗin baya da wahala, sannan kuma yana amfani da irin default language. Misali idan wayar ka tana Faransanci, kawai zai koma Faransanci, in tana Turanci zai koma Turanci, in tana Larabci zai koma Larabci, wanda hakan zai sa ka yi amfani da shi cikin sauƙi ta yaren da kake so kuma yaren da kake fahimta. Application na gaba shine application ɗin da ake cewa Google Keep. Kamfanin Google sun yi amfani sosai da tunaninsu wajen ƙirƙirar wannan application ɗin. Saboda application ɗin sun yi shi ne saboda musamman mutanen da za mu iya cewa masu aikin yau da kullum. Misali mutumin da yake zuwa makaranta kullum, ko wajen aiki kullum, ko asibiti kullum, ko kasuwanci kullum, ko fita kasuwa kullum. Saboda me amfanin application ɗin shine duk wani abu da kake da shi zaka na iya rubuta shi a application ɗin. Misali kana da ɗan zaka je kasuwa siyayya, wani zai iya fita kasuwa siyayya, a gida ya shirya me zai siyo, amma in ya je can sai ya manta. To ta hanyar wannan application ɗin daga yau ka daina manta duk abin da aka siyo. Saboda cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba, duk abin da kake so ka siyo kawai zaka rubuta shi a wannan application ɗin ta hanya mai kyau, sannan duk abin da ka siya zaka danna ka goge. Wannan ba shine abin al'ajabin ba application ɗin. Application ɗin zaka iya samar alarm. Misali yanzu zan iya cewa in na tafi kasuwa na san cewa ina tasowa ƙarfe 4. To a wannan application ɗin zaka iya cewa ina so zan siyo kaya ko kuma albasa ko kayan miya idan na taso ƙarfe 4. To zaka iya cewa application ɗin ƙarfe 4 ka tuna min da siyan kayan nan. To zaka rubuta mar kayan da zaka siyo, shi kuma ƙarfe 4 ta yamma tana yi kawai zai tuna ma ya baka alarm ya ce zaka sayi kaya. Sannan kuma zaka iya samun location. Misali zan iya cewa yanzu zan tafi yawo cikin gari, amma in na je Sabon Gari ina so zan siyo kaya a kasuwar Sabon Gari, misali waɗanda suka san Kano kenan. Ko kuma misali mutum ya ɗauka cewa zai iya siyo wani abu in ya je kasuwa. To cikin sauƙi abin da zaka yi shine zaka sa wa application ɗin location, ka ce in dai ka je daidai nan area kawai ya tuna ma. Shi application ɗin kai tsaye kana zuwa daidai area a location zai ce ka zo daidai kaza kuma ka ce zaka sai kaza a wajen. To da haka application ɗin na san zai taimaka mutane saboda rashin mantuwa ko wani abu makamancin haka. Sai application na gaba shine application ɗin da ake cewa Google Trusted Contact.
Amfanin wani application din shine kamar irin kariya za mu iya cewa haka, saboda yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da matuƙar amfani musamman ga mu kuma ga rayuwar mu baki ɗaya. Saboda idan ka duba application din, amfaninsa shine zaka yi downloading ɗinsa, sannan zaka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zaka yi adding ɗin wasu lambar waya, ba wai sai na babanku ba ko abokinka ko waye, kawai dai trusted, ma'ana mutanen da ka yarda da su a rayuwarka. Wani zai iya sa na matarsa, wani na ɗansa, wani na abokinsa, kawai dai duk mutumin da ka yarda da shi. Bayan ka sa su, amfaninsa shine duk inda zaka tafi, musamman yanzu a ƙasashen mu da yawan kidnapping yayi yawa kowa ya haka dai, Allah ya ƙara kiyayewa. To duk inda zaka yi tafiya kawai za su na ganin live location ɗinka, ma'ana duk mutumin da ka sa lambarsa a na application ɗin, kamar ka ce mar duk inda na je kana gani. Wannan zai taimaka wajen me? Yanzu misali, ba fata ake ba, idan Allah ya sa kana tafiya irin mutane masu satan mutane suka ɗan ɗauke ka, ko ba haka ake fata ba, aka yi kidnapping ɗinka, kawai za su ji sauƙin isarwa 'yan sanda cewa wane wane an ɗauke shi amma yana waje kaza, saboda kawai a wayar su za a faɗa musu duk inda kake a location. To hakan na san zai taimaka mutane sosai wajen ɗan bawa kansu kariya da kuma sauran abubuwa makamantan haka. Application na gaba shine application ɗin Toontastic 3D. Amfaninsa shine irin Google sun kawo mutane musamman 'yan koyo a ɓangaren cartoon. Ga wanda irin misali musamman ku yanzu da mutane suke fara shiga YouTube da yawa da sauran abubuwa makamantan haka. Na san wannan abin zai matuƙar burge su. Za ga wani yana so ya fara bidiyo amma baya da kyamara, don haka wayarsa kuma ba ta iya ɗauka mar bidiyon da zai iya fitowa ba. To amma yana da damar da zai recording, sai ya haɗa wannan recording ɗin da wannan kissar tasa. Misali zai ɗan haɗa ɗan ƙaramin fim ne da waye, namiji da mace sun yi magana da kaza cikin sauƙi a wannan application ɗin. Free ne, characters zai baka, aji, gida, ɗaki, waye, duk inda kake so zai baka. Dan haka zaka haɗa kissar ka cikin sauƙi, sannan kuma zaka ji daɗin amfani da shi. Sai application na ƙarshe shine application ɗin da ake cewa Google Family Link. Amfanin wani application ɗin shine zai baka dama wajen dukkan abin da yake faruwa game da gidanka, matarka, ɗanka, ‘yarka ko ‘yarki ko matarki ko kuma mijinki ma, za ku na iya bibiyar juna. Misali yanzu idan ni mahaifi ne, sunan application ɗin Family Link. Duk wata wayar da na siya wa ɗana ko matata ko waye ne, zan iya jona musu wannan application ɗin. Amfaninsa shine zai bani damar connecting da juna. Ma'ana mahaifiya da mahaifi za su na iya kula da wayoyin 'ya'ya. Misali suna cewa wayoyin ka su yi amfani ƙarfe 12 saboda kula da baccinsu ko sauran abubuwa, ko kuma kare 'ya'yansu. Musamman yaran da suke irin ƙananu, application yana taimakawa sosai. Hatta littattafan da ya kamata ɗanka yana karantawa saboda ya waye, wannan application ɗin zai na bayyana ma, saboda zai na kula da irin mai ɗanka ya fi so. Misali za ka yanzu ni in ina da waya na fi bincike irin ɓangaren ƙwallon ƙafa ko waye, wani in yana da waya ya fi bincike ɓangaren tarihi da waye. To na application ɗin zai na haɗa ma irin wayannan abubuwan da ɗanka yake da irin kula a kai, sai yana haɗa masu, sai yana baka cewa kana kula da shi ta wannan ɓangaren saboda watakila a nan baiwarsa take. Duka duka game da kuke gani, wayannan su ne application ɗin da muka yabo. Da haka za ku iya faɗa mana wannan application ne matuƙar burge ku, ko kuma lambar application ɗin da kuka ji daɗin sanin sa, ko kuma ba sanin sa ba kuka ji daɗin sanin amfanin sa a yau. Muna godiya, sai mun ji ku a wajen comment.